لله نحمده ونستعينه.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taron wanda ya shafi sauka ko kuma abu ne na taro ne na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan kan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 73 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 19 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 1, miladiya ta 2000 wanda ya daidai da 8 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi akhda'uhum fil libas, kurakurai a cikin abin da ya shafi kayan da ake sawa a lokacin gabatar da sallah ta ibada, ma'ana ibadar sallah, wanda mun yi bayani a wancan lokaci. Kuskure na farko shine yin sallah tufa, ma'ana yin sallah al'auran mutum a buɗe. Wannan shine kuskure na farko, mun yi bayani akan wannan. Na biyu, mun ji kuskure na biyu shine yin sallah lokacin da kafaɗin mutum suke a buɗe lokacin da zai yi sallah, shi ma mun yi wannan bayani. Na uku shine yin sallah a cikin kayan da suke shara-shara ko wanda suke yagaggu, da wanda suke shara-shara suna bayyana abin da yake fatan mutum tana bayyana a fili lokacin da zai yi sallah. Lokacin da zai yi sallah, a wannan tufafin suna bayyana jikin mutum, ana hangowa, domin yi bayani akan wannan. Sannan na huɗu shine za mu magana akan as-salatu fi thawbi dayyiq al-muhaddida lil aura. Wannan shine kuskure na huɗu wanda za mu tashi akan sa yau insha Allahu, wanda da yawa mutane suna fadawa cikinsa, matasa maza da mata, illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Ubangijinka ko ubangijina ya ji kansa yake kiyayewa. Yana da kyau kuma irin waɗannan abubuwa, abin da ake karantawa a aiki da shi. In mutum ya ji kuskurensa, yana iya ƙoƙari ya gyara shi. Ne amfanin karatu, ba wai ka ji kawai ka tafiya ka ba. Kaga amfani ilimi ba shi da amfani kenan. Bal ilmu illa al'amal bihi, ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Irin wannan majalis da ake karatun sunna ko karatun Alƙur'ani, a fassara, a yi tafsiri, a karanta hadisai, majalisi ne mai albarka. Ana tsinta abubuwa, ana karanta abubuwa da yawa wanda albarka sauka take a lokacin da ake wannan. Mala'iku sauka suke su kewaye wannan wajen. Unguwa ba ƙaramin alkhairi ba ce a ce akwai inda ake wannan majalisi akai akai. Alkhairi ba zai taɓa gushewa ba, ba zai taɓa gushewa yana sauka a cikin wannan unguwar ba.
Da iyalan unguwar da kuma 'ya'yan da suke a unguwar. Saboda haka yana da kyau a ci gaba da raya majalis, a dinga karatuka irin waɗannan. Saboda haka koyaushe nake ba da shawara ga 'yan uwana ɗalibai wanda suke karatu, suke matakin karatu a yanzu, yana da kyau su dage su yi karatu, domin baka san me zai zo gobe ba, gobe me za ta zama ko me za ta haifar. Wata ran kai ne za a ce ana, wata ran bana nan, ko ina raye ko ba na raye, ko ba ka ba, ko da ina raye watakila wani zama ya tashi, na tashi daga nan na tafi wani waje, sai a ce majalisi ya mutu, ko a'a Allah ya ɗauke ni gaba ɗaya, sai a ce an daina karatu. Kaga yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari, matasa a yi karatu, domin wata ran baka taɓa tunani cewa za ka zama wani ba a rayuwa. Za ka iya tsinta kanka a ce kai ne yanzu shugaba, kuma ka yi wasa baka tsaya ka fahimci addinin ba. Sai dai ɗayan biyu, ko dai ya zamto ka karɓi wannan matsayin ka ɓatar da kanka, ka ɓatar da mutane tunda baka yi ba, ko kuma ka zo ka dinga yi akan abin da yake kuskure, abin da yake kwaɓa wanda ba daidai ba, ko ka ƙi karɓa saboda ba kai ba. Saboda haka yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari irin waɗannan majalis ana halartar su, musamman majalis namu na gargajiya da ake karatu, karatun soro ko. Saboda haka ka a raina wannan, a nan karatu yake. Muna yawan faɗan wannan shine min gilafin ila gilafin, daga farkon littafi ko kwaba to kwaba kenan za a karanta ma littafi min gilafin ila gilafin, daga farkon sa ƙarshen sa. Ba irin karatu na nizamiya ba da za a tsakuro ma syllabus kenan ko, shine nizamiya, a ce za a karanta ma kaza zuwa kaza, kaza zuwa kaza. Wannan shine karatu. Yana da kyau a dinga yi, kuma a dinga ba da muhimmanci. Lokacin da za mu fara karatu na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yi bayani littafin an fitar da shi, an buga shi, ɗalibai su ɗauka su dinga bibiya suna karantawa. Karatu ba yi sai da littafi. Wannan littafin ba wanda yake da shi wanda muke karanta, kuma da haka za ka iya, ana sa ran gobe ka zo ka karantar da wani. Ta yaya ana yi baka kallo, baka da littafi? Har yanzu kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ɗalibin ilimi ba a rasa shi da sai ma'ana sai ya mallaki littafi. Ba a karatu ba littafi. Kana ɗalibi na ilimi, kana karanta Qur'ani da sunna, kuma baka da hujja wanda in wani abu ya taso a ce bari in buɗo littafi in kafa hujja da shi. Kana tafiya ne kawai, wani ɗan abu kaɗan wani zai iya zuwa ya ƙure ka saboda baka da hujja. Kana tafiya ne kawai mukibban ala kuma yamshi mukibban ala waji ahada amma yamshi sauyan ala siratin mustaqim. Saboda haka wannan shawarar da ake baku ba ƙaramin abu ba ne. Ka tsaya ka yi ƙoƙari ka iya don amfanar da kanka da kuma al'ummarka da iyalanka. Saboda haka wani wanda kake tunani kana ganin sa wata ran baya na, wata ran bai da lokaci da zai tsaya maka wannan. Saboda haka ku riƙe wanda suke karantar da ku da muhimmanci, kar ku wulaƙanta su, kar ku tozartar da su, ku girmama su, ku mutunta su, sai ilimin ku ya albarka. Rana ɗaya jal ka wulaƙanta malaminka wanda yake karantar da kai addini, iliminka ba zai albarka. Saboda haka akwai a cikin ta'alim da ya faɗa cewa idan malami ya zo yana karantar da kai wata kalma guda ɗaya, ya karantar da kai, ka ji ta a waje kaza, ka ji ta a waje kaza, ka ji ta a waje kaza, sai a na dubu so dubu malamin ya zo karanta maka, sai ka ce kai, wannan kalma ai na santa. To aka ce a nan ilimin ka ba zai taɓa albarka. Ka nuna duk lokacin da za a karanta maka wani ilimi baka san shi ba, kar ka nuna ai ka wuce wannan, kana takama da wannan. Shi yasa ilimi baya albarka. Kalma su dubu fa ya ce fa za a maimaita maka ita, amma a na dubun in ka nuna cewa ai wannan tsohon abu ne, na daɗe da saninsa, bai kamata, to kaga baka cikin, har yanzu ya ce baka cikin ɗaliban ilimi. Yana da kyau mu shiga taitayen mu, mu girmama ilimi da ma'abota ilimi da littafin da muke karantawa. Mun karanta ta'alim a nan, littafin ta'alim muta'allim. A wanda ya rage mana shine Hilyatu Ɗalibul Ilm. Yana da kyau don mun ɗaya mun ɗan tsaya ne ma da tun mun karanta shi ma, wanda yana haɗe da wancan shi na ɗalib na malami ne na wannan zamanin baka bin Z kenan ko. Yana da kyau duk ɗalibi, akwai littafai da yawa ma dai, Ɗalibul Ilm wa Ta'lim, akwai wani littafi shi ma Ɗalibin ilimi da yadda zai koyi ilimi da waye da sauransu. To irin wannan in mutum ya karance su, za a ga ya waye a cikin ilimi, ya waye a cikin ilimi, ya zama to ɗalibin ilimi. Ko da haka kar ka raina kanka, duk yanayin da kake ciki a haka ake fara. Ko ba ka ganewa littafin Larabci, tun ba ka ganewa naci ake, ko da ba wasali, ko ba ka fahimta komai, ka dinga ɗauka kana karanta, wata ran za ka fahimta. Da haka ake fara. Ba sai kana gane komai ba, watakila shafi ɗaya bai baka gane kalma biyu uku ba. To ɗauki ka ci, wata ran za ga ka gane kalma 10, 20, 30. Wata ran sai ka ringa karanta ma ba wasali, ka iya nahu. To wannan shine yake cutar ɗalibai da yawa. Za ga an zo wai karatu, in ba a karanta musu ba za su iya karanta ba. Har yanzu kai ba ɗalibi ba ne. Yana da kyau a ci ɗalibin ilimi ko ba komai za a karanta maka ba. Mu da muke ko muke karanta muku, yawanci wasu littafan wa ya karanta maka su? Ai ka za ka je ka ɗauka karanta. Kowane littafi ne ka yi shi a gaban malami? Ina, a yanzu ba ɗalibi ba. Dole akwai littafan da za ka yi ta bincike, akwai matsayin da za ka kai sai dai bincike, sai dai faɗaɗa bincike, kullum karatu, kullum karatu. Ka ɗauki littafi ka karanta ka fahimta, ka ɗauko wannan karanta ka fahimta. Akwai lokacin da ake karatu wajen malami, in mutum ya kwari, za ka zo ka ce to yau istima'i zan yi, karatu zan yi a saurare ni. Za ka zo gaban malami ka ce to zan karanta babi guda, malam a saurara mu a ji na yi daidai. Sai ka malami ya saurare ka. Hadisai ba kamar ka ce zan karanta guda 20 ko 30, malami yana sauraro, sai ya karanta, inda yake gyara sai ya gyara ma, sai ka tashi ka tafi. Akwai kuma yanayin da za a ce to yau hadisai guda 20 za a biya ko 30 ko 40, sai a karanta ma shi, shikenan sai ka ɗauka. To haka ake karatu. Amma kullum hadisi ɗaya ko rabin hadisi, a haka za ka yi karatu, ba za ka taɓa tara abubuwa. Akwai lokacin da muke karatun kwana nan da ɗalibai, za mu kwana ana karatu, za a sa wasu littafi a yi, ko duk sati za a kwana, ko kuma daura da aka yi a baya da yawa mun sauke littafai wanda za a ce Umdatul Ahkam misali sati 2 za a bata ko 3 a sauke ta, Bulugul Maram kaza, sai ga an yi karatu da yawa. To da haka ake tara abubuwa, ilimin muka na au a ba kai bulugu ba na bulugu ba, Bulugul Maram ba bulugu ba ko Bulugul Maram na littafi ko littafin fiqh. To saboda haka irin wannan majalis din a nan ake fikin din abubuwa, wata ka'ida, wani ilimi idan aka zo za ga ka ɗauka ka je ka faɗaɗa bincike, watakila za a baka a ce a cikin littafi kaza ne, sai ka je ka nemi ilimi. Aka zo dama ɗaliban ilimi suna da tawada ko pencil yanzu ko littafi a wannan biro, ana faɗan littafi suna dotin suna ɗauka, bari in je in nemi wannan littafin in karanta shi ma, an ce akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki. To da haka ake. Saboda haka a nan ma zan ja hankali, duk da na yi kwanaki, amma abin yana da matuƙar muhimmanci yanda zamani ya zo, NI ko ake amfani da NI wajen AI ko AT ko AI da ake bincike, ko kuma Meta ko na WhatsApp ko Meta, za a rubuta abu, ka ba da wata tambaya ta addini, sai ya watso maka amsar. Wannan hatsari ne ƙwarai da gaske ɓangaren ɗaliban ilimi. Wasu ba sa dogara, ba sa zuwa wajen malamai sun tambaya, ba sa karatu wajen malamai, sun dogara da wannan. Duk abin da ya shige musu duhu za su shiga cikin wannan abin su rubuta amsa kaza. To akwai wanda ya bincike, sannan muka ga bidiyon cewa ya sa wata aya, nambar aya kaza, Suratu Ma'ida, akan tafsirinta da ma'anarta. To sai suka ba shi abin da yake ba daidai ba, sannan suka ƙaro wata aya ma wacce babu ita a cikin Suratu Ma'ida, ɗari da wani abu. Eh, to kaga wannan hatsari ne. Duk wanda zai ce kuma yawanci asali Yahuda ne suka ƙirƙiri wannan abu, kwamfuta wacce take da amfani da ƙwaƙwalwa, za ta yi searching, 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 sai ta baka amsa. To haka za ka yi karatu, mutum sai ga ya ɓata, domin suna tusa abubuwa wanda in baka da ido na ilimi za ka iya downloading ɗin ko kuma ka searching ɗin wani abu wanda ba daidai ba, ka zo kana ƙalubalanta addinin ka, kana cewa ai yau ka gano ayar Qur'ani ma akwai kuskure, ayar Qur'ani kaza akwai gyara.
Duk irin wannan ne daga haka suke farawa. Saboda haka wannan hatsari ne. Yana da kyau duk abin da baka san shi ba, ka je ka tambayi malami wanda ka san shi gaba da gaba ya baka amsa. Ka je wajen malamai kai karatu. Kar ce kawai addinin ka kawai a gida zaka dinga yi. Duk wani abu in ya wuce maka zaka yi downloading, zaka sa searching kaza, me amsa kaza, amsa kaza, amsa. Wannan kuskure ne, hatsari ne, zaka bata. Domin ai dan adam ne ya yi ta, wannan abu za ta iya kuskure, za ta iya watso ma ba daidai ba, ta watso maka abin da littattafai da yawa da ake buga ba akwai tafin irin da ake samu na wasali da canja wata kalma. In muka zo muna karanta sai a ce waje kaza, da yawa mun zo muna karatu ana a ce waje kaza ba haka yake, a gyara. Kaga in baka san abu ba za ka iya gyara ba, ka karanta a cikin kuskure. Domin akwai wanda ya zo irin wannan, ya zo yana karatu, sai a cikin hadisin nan da aka ce habbatu sauda shifa'un min kulli da. Habbatu sauda shine black seed ko? Wannan habbatu sauda aka ce maganin komai ne, illar sama sai dai mutuwa ne ba ta magani kawai. To sai ya zo ya karanta hayyatu sauda shifa'un min kulli da. Kaga hayyatu sauda bakan macijiya ke ko? Hayyatu sauda maimakon habbatu sauda, sai je ya samu bakan macijiya, aka dandaka ta, aka yi magani, aka ba mara lafiya, take ne ya mutu. Ka gani ko? Rashin sani ko? Hayyatu sauda kin maimakon habbatu sauda. To a nan da ana iya samun irin wannan kurakurai da abin da yake yau da yana da kyau. Dama su yan boko wanda suke karanta boko yanzu dama su riga sun tafi ko bokan bayan su ake da gaske. Kawai an yanzu jarabawa ce za a shiga, kawai za a watsa a rubuta question din, sai ta watso maka amsa. An daina karatu har bokon ma ba yanda ya kamata ake yin sa wannan dama. To amma ɓangaren addini shi ya fi hatsari. Shi ma wannan din in kai wannan ka ci jaraba, haramun ka ci, ka samu aiki ko kuma esco. An daina wannan, da ne ake lokacin mu da ake jaraba, esco za ta fito ko in aka ake jaraba za ta fito a je a abin nan ɗinta ko. Duk da ana tsananta fa, tsananta ake lokacin da muke jaraba, ba a bari ma ka shiga da takarda ko sai an caje ka an yi waye za ka shiga. Amma duk da haka wasu sai su samu liket ɗin wannan amsa ɗin a shigar da ita a tsargit a dare, a zo a kawo a yi waye. Balantana yanzu akan allo ake rubuta muku ita, waye ke ne ku ɗalibai sai a rubuta a ce ku kwafa. Kuna ganin wannan daidai ne? Daidai ne kuma ka samu certificate ko credit kaza ka samu aiki da shi? Wannan akwai hatsari, ba ƙoƙarin ka ne ba. Saboda haka yana da kyau a koma a yi karatun na bokon da na addini yanda ya kamata, a je wajen masana abu gaba da gaba su koya maka. Amma kuskure ne ka dogara da iya intanet ko abin da yake za ka download, ka je ka kai ma'ana ka yi searching ɗinsa ya kawo maka amsa. Gwanda wanda kamar yadda wasu ka ce, hatta malamai masu ilimi wasu sun yarda akan wannan abun, wanda masu ke da ilimi sun daina ɗaukar ɓata lokaci a ce bari a ɗauko littafi a bincike, kamar kamus da ake amfani da shi da dictionary kenan. Za a ce to kalma kaza nake nema mai harafin jim, to sai in ɗauko kamus, sai in samu harafan da yake jimun jimun jimun, sai in ta bincike, in ta bincike har sai na zo kan kalmar. Kafin in je sai in samu kalma 10, 20 na ƙaru da ita akan kalma guda ɗaya. Sabanin yanzu direct za ka sa ko ya kalma kaza menene ma ya ita zai watso ma. Ka rasa ilimi, an rasa abubuwa. Za ka wannan ci gaba ne ba ci gaba ba ne ko ci gaba mai haƙa rijiya ne. Ko da haka yana da kyau a lura. Sannan abu kusan na ƙarshe a wannan ɓangare nasiha da zan yi shine, ba kowane malami ake ɗaukar fatawarsa ba a social media. Baka san shi ba, baka san asalinsa ba, baka san aƙidarsa ba. Ko ya kima rawani ko ya sa alkibba, ka gan shi a bidiyo yana fatawa sai ka ɗauko. Akwai da yawa holoko ne, ba san komai ba. Da yawa za su zo wanda ya san ahalin abun, wataƙila an gaya maka ba za ka yi ba, tunda kai ba ahalin abun ba ne. Wani za a gan shi a matsayin malami ne, ana ji da shi ma, amma kuma ba malami ba ne, bai cancanta ba. Na hau ma barna yake, karatun aya bai iya ba, sai dai girman jikin da ire-iren su. Da yawa za ka same su abin kunya an kaga suna karatun ma ko suna karanta aya Qur'ani ko Larabci, sai ga abu kunya ta kama ka, saboda yanda suke ba sa karanta daidai. Don haka yana da kyau a kula, ba kowa sai wanda ka sani sai ka ɗauka da wasu wanda sananne mai malami ne, an yadda da iliminsa, kaga yana ba da fatawa, Sai ka ɗauka. Sannan yana da kyau in kana kokonto akan ta, samu malamin ka na unguwa wanda ka yarda da shi, da amanarsa da iliminsa da tsoron Allahnsa, sai ka tambaye shi fatawa kaza menene, daidai ne ko ba daidai ba, ita ce mafi inganci ko ba ita ce mafi inganci ba. Da yawa wasu na ɗaukar wannan wata fatawa a social media sai su yi aiki da ita, wanda kuma da yawa wasu suna amfani da irin wannan intanet ne su ɗauko wata question da tambaya, sai su zo su yaɗa mutane abinda ba ilimi a cikinsa, babu bincike. Wannan shine abin da nake so in tunatar a wannan ɓangare. Yana da kyau a lura, duk wani littafi da za a yi ka mallake shi, kana dubawa, kana bibiya. Wannan yana daga cikin ka'idar neman ilimi. Wannan littafi in muka gama shi, a kowanne za mu sassa insha Allah a nan gaba. Yana da kyau a dinga mallaka, ba wai a zo a zauna kawai. Ana sa rai wata ran kai ma ka karanta da wani, ka san bakin, ka iya fassara, sannan ka san bayanin da yake ciki. Kuskure na huɗu, as-salatu fi thawbi dayyiq al-muhaddida ko al-muhaddada lil aura. Al-muhaddida lil aura, sallah a cikin kayan da suke kuntatattu, matsatsu, wanda suke me a muhaddidati al-muhaddidati lil aura, wanda suke, me za a ce da Hausa, suke a nuna shape ɗin al'aura, ko shine muhaddida lil aura. Me da Hausa shape ko? Wanda suke nuna daidai al'aurar mutum, su iyakance wajen, su nuna cewa wannan kaza ne a wajen. To sallah da irin waɗannan kayan, wannan kuskure ne, ko da namiji ne ko mace, bai halatta ba. To sallah da irin wannan kayan, me hukuncin su? I'tada kasirun minal musallina as-salata fil libasi al-haziqa ad-dayyiqa allati tajassadu al-insana inda wuqufihi wa ruku'ihi wa sujudihi. Yace da yawa daga cikin masallata sun mai da abin al'ada wajen yin sallah tare da kayan da suke ƙuntatattu, kayan da suke matsatsu, dayyika kenan, alhazika, wanda suke nuna jikin mutum, duk wani shape, duk wani abun nan na jikin mutum suna nunawa lokacin da mutum zai tsaya a tsaye, da lokacin da zai yi ruku'i, da lokacin da zai yi sujjada, duk yana nuna jikin mutum. Ko da kayan masu kauri ne fa, amma shape ɗin suna nuna shi ake magana a nan. Mun wuce wanda suke shara-shara, mun ji hukuncin wannan. A wannan wanda suka matse jikin mutum, komai na jikin mutum ana gani, amma a cikin kaya. To sai ya ce bal inna hadha thawba dayiq alhaziqa ko alhaziqa la yumkinu sahibuhu min al-itminani fil julusi wat tashahhud. Yace kai, bari ma irin waɗannan kayan ƙuntatattu matsatsu, wanda ya sa irin wannan kayan baya iya samun nutsuwa ya zauna ya yi tahiya a cikin nutsuwa, ya yi zama a cikin sallah cikin nutsuwa, ko ya tahiya cikin nutsuwa baya iya, saboda sun matse shi. Mimma yaj'alahum yazharuna fi hay'atin mukhalafatin li hay'ati wa tariqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Yace wannan kaya suna sanya waɗannan mutane suna bayyana yanayin da ya saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayyana tsiraici ba abu ne mai kyau. Bayyana tsiraici ba burgewa bace, ba wayewa bace, ko da ma ba a sallah. Yana da kyau duk kayan da za ka yi su, ka yi su wanda suke na mutunci, wanda suke sakakku. Ba koyaushe za ka yi kaya matsatsu za ka yi ko a yi matasan mace a fite ko ana hodiyo ko. To irin wannan zai a ce irin wannan ake so ko. To kana ganin wayewa ne ko ba za ka yi kayan da za su sake ka ba, ka yi samu nutsuwa ba tare da kana abin nan suna matse ka ba. Ba za ka yi ruku'i mai kyau ba, sujjada mai kyau, tafiya ma ba ka ta wani ma numfashi da ƙyar yake ko saboda matsewa kayan. Wannan wata irin masifa ce ko dan wahal da kai. To saboda haka irin wannan yake magana. Wal idminanu rukunun min arkanis sala, ya ce nutsuwa kuma rukuni ne daga cikin rukunan sallah. To wanda suke sa irin waɗannan kayan, nutsuwa ma ba sa samu su yi ruku'i mai kyau, sujjada mai kyau, wanda kuma rukuni ne, nutsuwa tana daga cikin rukunin sallah. Walizalika Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lil musii'a salata inda ma taraka rukunal itminan. Saboda haka manzo Allah ya ce wa wannan mutumin mai ɓata sallan nan tasa lokacin da ya bar rukuni daga cikin rukunin sallah, shine wannan nutsuwa din. Ko ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Manzo Allah ya ce koma je kai sallah domin ba sallah kai. Shi wannan mutumin babban mutum ne ya zo, manzo Allah yana zaune a masallaci, wanda shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi littafi ya gina shi akan wannan, min at-takbiri ila taslim ka annaka tara sifatu salatin nabi kenan na Albani. Daga kabbarar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa sallama kamar kana ganin ta, haka ya koya mu. To ya kawo hadisi musi a salatu da yawa, zai ce kaza kaza kaza. To a cikin wannan littafi akwai na Uthaymin shi ma akwai da yawa da ya sifatu salatin nabi, littafai kala kala, wanda mutane suka fi sani shine na Albani din. Shi ma na Uthaymin yana da kyau ƙwarai da gaske. To saboda haka ya zo ya yi sallah, manzo Allah yana zaune. Da ya sallah sai manzo Allah yana lura da shi. Bayan ya yi da sallah sai ya zo ya wa annabi sallama, ya amsa sallama. Sai ya ce ko ma ka je kai sallah domin ba sallah kai ba. A zahiri dai gashi ya sallah, ya yi ruku'i, ya yi sujjada, ya yi mai komai na karatu, amma kuma a musulunci a shari'a ba sallah ba. Yasa manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah domin ba sallah kai ba. Saboda daga cikin abin da baya kyautata shine baya kyautata ruku'i da sujjada da waye da sauran da nutsuwa ma kanta a sallar. Sallah ce wacce yake yin ta ba nutsuwa. To dalilin rashin nutsuwa manzon Allah ya ce je ka canza sallah, saboda nutsuwa tana daga cikin arkanus salat, rukunan sallah. Wani zai zo ya sallah minti 1 yayi yawa, yayi sallah mai raka'a 4 minti 2, ka rasa wannan me ne ko me yake karanta ma, saboda gaggawa ta yi yawa, gaggawa ta yi yawa. Yana da kyau wanda suke irin wannan sallah din, ya faki baya wa sai zunubi ko a falala sai zunubi ko, to irin wani ya kamata a canja, a koma sallah wacce take mai nutsuwa, wanda za a ce maza Allah ya ce salli salatu mutawaddi, kai sallah sallah ta mai ban kwana. Haka ake so duk sallar da zaka yi ka ɗauka ta ban kwana ce. Kamar misali a ce ga mala'ika mutuwa a bayanka, ga wuta a gabanka, ko jira ake ka idan fa a ɗauke ranka, wace irin sallah zaka yi? Kaga zaka kyautata sallah ko sallah mai kyau wanda ka tabbata cewa in ka idan ranka za a ɗauke, to kaga ai nutsuwa zaka yi. Sallar da baka taɓa yin ta ba haka ake so kai irin wannan sallah. Shine sallar nutsuwa, sallar wanda yake mai ban kwana. To shine kuma ita sallah ɗin da ita zaka dan za ta taya ka zama a cikin kabarinka, za ta ɗebe maka kewa a cikin kabari. Ko in kai mai kyau zaka gani, in ba kai mai kyau ba za ka gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karanta da yawa a cikin hadisai da kuma karatuttuka, sallah asuba yana karanta aya 60 zuwa 100 ko a cikin sallah asuba. In yanzu ka karanta sai dai ka ga saura sau ɗaya ko an kai yau gobe kai an daina zuwa masallacin, za a ce wannan ya fiye tsananta ko. Saboda haka shi yasa ake takaitawa gwargwadon ilimin mutane da imaninsu, to sai a takaita musu. In aka ce za a irin yadda manzo Allah yake sallah, ai da mutane da yawa gudu za su yi. Domin a zahar aka ce in ya tada sallah a zahar a raka a farko, mutum zai je daga baki'a ko ya je baki'a ya biya bukatarsa, abin da yake so ya a can, ya je gida ya alola ya dawo. Manzo Allah yana raka a farko saboda yanda yake tsayuta a sallah azhar kafin fa ya ruku'i fa. To yanzu mutane kaga ba za ka musu wannan, amma a kwatanta ko da ba a kai wancan, a ɗan dinga kwatanta ana yin sallah mai kyau, saboda ita ce ginshikin addini. To sai mala yake cewa shi nutsuwa ko kuma ita nutsuwa rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai bata sallan nan tasa lokacin da ya bar wani rukuni ko ya bar rukunin nutsuwa a cikin sallarsa, sai ya ce koma ka je kai sallah domin ba sallah kai. Wa yaqau fi hadha shay al mahzur kasirun mimman Yartadun, ko kuma kasirun mimman yartaduna albandalun adayik allazi yasifu awratahum al-amamiyya wal khalfiyya fa yaj'aluha ra'ayil ayn, wal iyaz billah. Yake cewa da yawa wasu mutane suna afkawa cikin wannan abin da aka yi gargaɗi a kansa, wanda suke nufin ko kuma wanda suke za ga suna sa bandalun ko wando, suna sa wando wanda yake ƙuntatacci. Wannan wandon yana sifanta al'aurarsu ta gaba da ta baya, amamiya wal khalfiyya kin al'aura. Faja'alaha fa yaj'aluha ra'ayil ayn, sai ya sanya al'aura ga ta nan ra'ayil ayn a fili ana gani, amma da wando a ciki. Ga shaf ɗin nan komai da komai ya nuna, saboda rashin kunya ta wasu mutanen. Wandon da suke sawa ya matse, ya matse, ya matse, yana nuna shaf ɗin gabansu da bayansu. Shine maganar da malam yake faɗa. Sai ya nuna, ya sanya al'aura ta zamto ra'aya ai, ma'ana ido za a gani da ido, komai girman da waye da sauransu. Wannan kuskure ne, rashin kunya ne, baya daga cikin musulunci, domin kunya tana daga cikin imani. Man alqa jilbabal haya fala imana, wanda ya jefar da rigar kunya ba shi da imani. Imani, kunya imani ce. Qala Shuhaif fi man iqtasara ala salati fi sarawil ma al qudrati ay ala libisi ghairiha. Malam Ushaif, Ashhab kai, afwan, Ashhab yake cewa, ya faɗa game da wanda yake taƙaita wajen yin sallah da wando kawai, yana da ikon da zai sa wani abun bayan wandon, da bambanci da wanda ba shi da komai. Mun ji bayan mun yi bayani a baya, wanda iya wando yake da shi ko iya kwarjalla guda ɗaya. A'a, mutum ne saboda sakaci kawai ya ce bari ya sallah da wando kawai, kuma yana da ikon da zai iya sa rigar. Ya ce yu'idu fil waqti illa idza kana safiqan, ko wa an ba'dil hanafiya yukrah. Shi wannan bawan Allah Ashabu yake cewa idan mutum ya yi sallah da irin wannan wando zalla ko wando kaɗai ba riga, ya ce maimaita sallarsa a cikin lokaci, sai dai idan ya kasance safikan, wanda yake mai kauri, wanda yake mai kauri. Wasu daga cikin kuma Hanafiya suka ce an karhanta hakan, ko da mai kaurin ne, ba a sallah kamar yadda muka bayani da iya wando ba riga, ko da a gidanka ne kai kaɗai, ko kuma ka sa rigar da take kafaɗarka a buɗe, singlet ko armlet da za ka sa kafaɗar duk a buɗe, wannan ba abu ne mai kyau ba, an karhanta. Ka yi shiga ta kamala da mutunci, saboda kana gana ne da Ubangijinka. Mai salli, innal musalli yunaji rabba falyanzur bima yunajihi bihi. Mai sallah yana gana da ubangijinsa ne, ya duba ya game zai gana da ubangijinsa da shi. Saboda haka sallah, wanda ya san muhimmancin ta shi yake kula da ita. Sallan nan fa imaduddin ce fa, ginshikin addini ce. Wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addininsa, wanda ya wulaƙanta ta, yi wasa da ita, to ya wulaƙanta addininsa. Domin an ce bainar rajul wa bainar shirki wal kufur tarku salah. Tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Kana daina sallah ka kafirta. Wa hadhihi al karaha ragima ma kana alaihi sarawil min ittisa', fa kaifa fi ma yalbasu al-yawma min al malabisi al mujassada lil awra. Tambayar da ya maka kenan, ya ce to wannan fa karahiya da aka ce makaruhi ne wanda zai yi sallah da wando wanda yake ko manittasa, ma'ana ittisa, wanda yake mai yalwa, wandan a sau, ma'ana mai yalwa, ba wai kuntatacce ba fa ake magana. Aka ce duk da haka makaruhi ne ba su ba. Yace wannan karhancin ya kasance ga wanda zai sa wando normal sakakki, to ka haɗa da wanda a yau a yanzu, in ji malam, wanda yake sanya kaya wanda suke nuna al'aura a fili fa, to ya za ka haɗa da su? Da shi wancan al'aurarsa komai ba a gani, a sake take wandon yake, amma ya wando ne, aka ce a'a ba a so. To ka kwatanta a yau da wanda zai yi sallah da kayan, to amma kuma suna nuna al'aurar.
Kaga shine mafi muni ke, mafi muni ke. Wa mimma yadullu ala karahiyati salati fi thawbi dayyiq ma qalahu Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala. Yace yana daga cikin abin da zai nuni akan karhancin yin sallah da kayan da suke kuntatattu, abinda Sayyidina Jabir dan Abdullahi ya faɗa, yace kharajtu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'da asfarihi, na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani sashi daga cikin tafiyoyinsa. Faji'tu lailatan li ba'da amri fawajadtuhu yusalli. To sai ya ce sai na je da daddare wani lokaci, na je ne al'amari na dai na buƙata ta, sai na zo sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Wa alayya saubun wahidun fashtamaltu, ma'ana fashtamaltu bihi, a tare da ni akwai tufafi guda ɗaya, na yi me ya ma na yi kuma ma na yi yafe da shi, shine ake ce masa ishtimalin samma ko kurman yafi, shine aka hana wannan wanda zaka yafe jikinka gaba ɗaya har hannaye, shine wanda aka hana. To sai ce a lokacin na lulluɓe jikina da wannan tufafin guda ɗaya, kamar zani ne haka, na lulluɓe jikina gaba ɗaya. Wa sallaitu ila janibihi, ne sallah a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma sarafa qala, lokacin da ya juya bayan ya idar da sallah sai ya ce masurra limaza hadarata mubakiran, ya ce masa ya Jabir, me yasa na ga ka zo da wurwuri ya kai Jabir? Fa akhbartuhu bi hajati, sai na ga masa buƙata ta, gashi gashi ga abin da na je na dawo. Falamma faragtu, lokacin da na gama gaya masa buƙata ta da ta kai ni na je na dawo, kala sai ya ce ma hazal ishtimalu allazi ra'aitu, ya ce wannan wani irin ya fice ne ko kuma wannan wani irin yafi ne wanda na ga kayi. Qultu, sai nace kana saubun, ya'ani daqun, sai nace ai kayan ya kasance ne a kuntace yake, to shi yasa sai na sake shi na yafa shi gaba ɗaya a jiki. Kala sai ya ce fa in kana wasi'an faltahif kullahu bihi. To sai ya ce idan kayan ya kasance mai yalwa ne, to ka lulluɓa da shi gaba ɗaya, ai gaɓi jasadaka kullahu, ana nufin ka lulluɓe jikinka gaba ɗaya da shi. Wa in kana dayiqan fattazir bihi, idan ya kasance kuntatacce ne kuma sai ka ɗaura shi ko kai kwarjalla da shi. To kaga ka'idar da ya bashi kenan ko, idan kaya zamto kuntatacce ne to sai a ɗaura shi, kamar da suke amfani da kwarjalle, shi suke ɗaurawa da kwarjalle da mayafi ko da za a sa na ƙasa daga cibiya zuwa ƙasa shine kwarjalle, sai sama kuma da za a rufe nan kafaɗa da sauransu, shine ake amfani da su a lokacin aikin hajji. To da kenan. To sai ya ce in kayan yana da faɗi to sai ka lulluɓe jikinka gaba ɗaya shi, in kuma ƙuntatacce ne sai ka ma'ana ka ɗaura shi, ka ɗaura, ka ɗaura, ka ɗaura. To shine magana da ya gaya masa. Wa qala Ibn Hajar lakin yubayyinu Muslim fi riwayatihi anna al-inkara kana bisababi anna thawba kana dayiqan. To sai Ibn Hajar yake cewa Imam Muslim ya bayyana a cikin riwayarsa abin da yasa Annabi ya masa inkari sallallahu alaihi wasallam akan wannan kayan, saboda kayan sun kasance kuntatattu ne. Wa annahu kalafa baina tarafaihi wa tawasaqa ko kuma wata waqasa, ai in hana alaihi. To sai aka ce wannan kayan suna da kunci, to sai ya saba tsakanin ɓangarorin guda biyu, ya yafo wannan, ya yafo wannan nan ɓangaren, ya lulluɓa da shi. To dalilin da a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari kenan a wannan lokaci. To da haka a nan ana jan hankali ga dukkanin al'ummar musulmai, idan za su yi sallah, su yi sallah da tufafi wanda yake na mutunci, ba ƙuntatacce ba, ba wanda yake shara-shara ba, duk an hana wannan, bai kamata. Domin sallah girmama Allah ne, ya kamata a ce ka ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da zaka bauta masa, haka da lokacin da zaka saba masa, sai ka tuna Allah yana ganin ka.
Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubaytuna ma la yarda min al-qawl. Suna ɓoye mutane, ba sa ɓoye Allah, alhalin Allah yana tare da su, yana sanar da su da iliminsa. Lokacin da zaka kwana da niyyar zaka aikata wani abu, Allah ya sani ma tun kan ka aikata. To ina zaka ɓoye Allah? Ma'ana ina ba za ba na ina me yasa ba za ka ɓoye Allah ka ji kunyarsa ba lokacin da zaka yi sabo? To shi yasa aka ce ko kai kaɗai ne a gida zaka ibada, wani baya ganin ka, Allah yana ganin ka, dan shi kake. Da haka ka ji kunyarsa, ka girmama shi, ka yi shiga mai kyau. Kaka ce a gida ne, bari in shigar da na ga dama, ba mai gani na, in sa kaya butu-butu ko a ci kurkuɗe, ko kamar yadda muka yi magana wancan lokacin, ko uniform da ake warewa ko na asuba, uniform ɗin asuba, ko jallabiya da ake warewa ta kurkuɗe, ta yi sufurin, ta yi sufurin, mutum kuma kullum ita zai zo ko. Eh, kaga wannan akwai abin nan bai kamata. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Allah ya ce ya ku adam, ku riki dukkan adam da kwalliya da za ku yi lokacin da za ku je sallah da masallaci. Kana ce mata na inda kulli mene, ya bani adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu au kai kafo wa kulu washrabu, ba ma buƙata wannan ana ko saboda kana kulu washrabu ko wannan sai an a ta ɓangaren rayuwa kenan ko mu na ɓangaren addini muke. Khuzu zinatakum inda kulli masjid, in ka fita wa kulu washrabu can ka ci ka sha ko a waje ko a gida. Saboda haka yana da kyau a yi shiga mai kyau in za a zo masallaci, tsaf tsaf ko ana kanshi, kaya masu kyau, ba wanda suka tsufa ba. Mutum ya nace musu kullum su zai sa, kullum su zai sa, yana ganin ai ibada zai. Ka san mutane akwai attahakun da ake da, sai a ce ai wanda yake malami ko ɗalibin ilimi shi sai a gan shi kata kata ko ba shiga mai kyau, rigarsa a tattare, rigarsa ta yi yage, sai a ce to wannan shine na Allah ko. Su haka mutane suke gani. Ba da yanzu da aka waye ba, sai a ce ai za a gan shi a sha'asa ko a gabar, gashinsa ya ci kurkuɗe, sannan cikin ƙura, kayansa sun yi dauɗa. Wannan fa ba addini ba ne ba, ba sunna bace. Sunnan manzo Allah shine kai tsafta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kowa tsafta, ya ce inna Allah jamal ko yuhibbul, ma'ana inna Allah jamil yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Manzo Allah yana tsafta, yana sa turare, duk da an ce gumunsa kanshi yake, ko in yayi kake tofar kanshi yake, gumunsa aka tatsa aka hada ko aka sa a kaya har kayan ya mutu baya daina kanshi, sallallahu alaihi wasallam ko. Amma duk da haka yake sawa, yake sa kanshi turare ya ƙara. Ana koya ma darasi ne kai al'umma daga cikin al'umma manzo Allah wanda zaka zo ka koyi tsafta, ka dinga tsaftacewa. Kawai in ka gifta bayan minti 30 ko wajen baya daina dawowa, baya dawowa daidai saboda wari ko wani in ya gifta maka ko minti 30 kafin wajen ya dawo daidai, kuma wai mutum ne dan adam fa. Wannan wani irin abu ne matashi ko? Shi yasa masu bal suke zuwa bal ɗin nan, in kun je bal ku je ku yi wanka da ko ku shigo mana masallaci nan ko a je a yi wanka tukunna. Shi yasa yana da kyau a dinga bal din a seta ta saura minti 30 lokacin sallah a tashi, a je a yi wanka, a sa turare, a tuwo masallaci. Da yawa za a ga wasu sai ana kiran ma magariba din ake tashi. Mai hankalin shine ma zai shigo maka haka masallacin yana wannan warin ko mai dan hankali hankali, wani kuma zai ce a'a, bari sai na ji ne wanka tukuna. To magariba kuma ta wuce, isha ta shiga. Yana kyau a tsara abubuwa fa, ko da bal ɗin ce a tsara ta, a fara da wuri, a tashi da wuri, tunda ba addini ba ne. Ya za a yi kai abin da zai taɓa addininka? Magabata ba su haka, duk abin da zai shiga addinin su haƙura suke shi. Akwai bawan Allah da ya shiga lambunsa wata rana, ya dan je irin gadin lambu, yana dan shaƙatawa, yana shan iska, yana ganin tsuntsaye da sauransu. Sahabi ne. Saboda haka sai ya shagaltu ma ya ɗauke masa hankali. Sai da ya fito sai ga an yadda da sallar asar, hankalin sai ya tashi, ya ce daga ranar wannan lambun ba shi ba shi, ba zai sake zuwa, ya ba da sadakarsa, ya shagaltar da shi ya rasa sallar la'asar. Na haka kyautarsa zai bayar, ba zai sake shigar sa ba, ballanta ya je ya sake rasa sallah.
Kaga rana ɗaya fa sahabi. To su sahabbai haka suke, duk abin da zai shagaltar da su ga addinin su ko ya raba su ga addinin su ko su samu matsala a cikin addinin su, barinsa suke. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada iyalanku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah, shine sallah da sauran ibadu na yau da kullum. Saboda haka yana da kyau a lura, ka zo duniya ne dan bauta ko? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Duk abin da zaka yi a duniya cikon dan ya taimaka maka ne wajen bauta Allah. Ka ci abinci, ka sa tufafi, ka rufe tsiraicinka, ka samu gida da zaka zauna ko kuma inda zaka samu ka ɗan yi bacci. Domin an ce waja'alna laila libasan waja'alna nahara ma'asha. Aka sanya dare ya zamto tufafi, ma'ana rufin asiri kenan, wanda zaka je ka huta. Da an maida daren ya koma a ce rayuwa gaba ɗaya dare ce ko yini gaba ɗaya, za a sha wuya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bi dhiya afala tasma'una. Can kuma qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bi laylin taskununa fihi afala tubsiruna. Wa zai baku in aka ce yau an mai da yini gaba ɗaya dare ne, to wa zai kawo muku a yini wanda za ku fita ku ringa neman kuɗi da sauran abubuwan ma'aish ko na rayuwa? Sannan idan aka sanya gari ko kuma rana ta zamto yini ne gaba ɗaya, yini ne gaba ɗaya ba dare, wa zai baku daren da za ku kwanta ku huta a cikinsa? Babu. To akwai hikima, rana ta fito, rana ta faɗi, gari ya waye, a samu haske, duhu yayi. Kowanne ana buƙatar, jikin ɗan adam yana buƙatar kowanne. Akwai inda lokacin da kake buƙatar duhun, jikinka yana buƙatar duhu, akwai inda yake buƙatar hasken rana. To hikima Allah ce. Saboda haka yana da kyau a lura da wannan. Kuma kwanaki tafiya suke, shekaru tafiya suke. Idan ka yi shekara kaza, to ka yi wani gibi fa a cikin shekarunka yanzu. Ko da matashi ne, shekara 15, shekara 20 ko shekara 50 za ka yanzu ka cinye 20, saura na saura 30, ko ka kusa cinye rabi ko. To tafiya ba suke fa. Wannan shekara 20 ɗin da suka wuce ba za su dawo ba har abada. Ka rabu da su, sun wuce ka. Me ka yi kuma? Sai kai tunani, tsawon shekara 20 da nake da su, ko 30 ko 40 ko 50, me nai wanda zai amfana da ni a duniya ta da kuma addini na? Wani za a gan shi ko kun yi shekara ɗaya da shi, ko kamar yadda gurin yake faɗa ko a cikin wani kilif nasa yake ta ya yi shekara 60 ko bai haddace Ƙur'ani ba, sannan ba shi da 10,000 a aljihunsa ko. To kaga haka ne mana, wannan wani irin asara ne. Duniya baka same ta ba, sannan lahira baka same ta ba, ba Ƙur'ani ba duniya. Shekara 60, shekara 70, shekara 80 ana ta tafiya, kai baka tara duniyar ba. 10,000 nan wahala take maka. Sannan addini baka haddace Qur'ani ba, baka karanta hadisai ba. To kaga wannan wani irin abu ne wanda zero ko over zero. Saboda yana da kyau matashi ka duba shekarun da Allah baka yanzu, wannan amfani kake da su, ka amfanar da kanka da al'umma ka ta musulunci, musulmai gaba ɗaya. Khairun nasi man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Ba wai kana rayuwa ne kawai kai kadai kanka kake amfanarwa ba, daga kai sai 'ya'yanka sai iyalanka, al'umma ba ta amfanuwa da kai. Haka wannan ba ƙaramin hatsari ba ne a rayuwa. Yana da kyau a ce kana da wani amfani da kake haifarwa al'ummarka. Kaka zo duniya ka koma haka baka bar komai wanda al'umma suka amfani da shi, ko dai ta dukiyarka, ko iliminka, ko hikimarka, ko wani abu da yake na rayuwa wanda za a ce dalilin wani mutane suka amfana. Kaka zo salin alin ka koma baka amfana da al'ummarka. Yana da kyau kowa ya yi wannan tunani ya ga menene yake bawa al'ummarsa gudunmawa, wanda ko bayan ya mutu yana da tarihi, ko bayan ya mutu ya bar sadakatin jariya wanda al'umma za su gaba da amfana da shi, ladansa yana bin sa cikin kabarinsa. Ka bar kyakkyawan ambato, ambato mai nagari mai kyau wanda zai bi ka kabarinka. Masu abubuwa a social media Wanda suke ɗora sharri, yan rawar TikTok ko TikTok da sauran abin nan ko abubuwa, ana ɗauka, ana ɗauka, ana ɗauka, sai ga an ce wani ai dan TikTok ne, yau ya mutu. Ana ta watso bidiyon sa, a ce ai gashi yana wasan kwaikwayo, yana waƙe waƙe ko yana wannan rawa. Shine fa abin da za a gani fa ake ta bujuro mai a kabarinsa fa, ake ta nuna masa fa. Ba ya an turo an nuno shi yana karatun Qur'ani ba ko yana karanta hadisi, madalla da wannan. To duk sun bar wannan ambatan, kuma yana na ana bijiran musu a kabarinsu. Irin wannan kake so ka bari a cikin tarihinka na rayuwarka da 'ya'yanka da jikokinka za su gani? Sannan uwa uba, sannan kuma zai zamto me sai an maka hisabi akan wannan. Ka ɓata lokacinka, baka yi abin da zai amfane ka a duniya da lahira ba. To shine Ibn Hajar yake cewa lakin bayyana Muslim fi riwayatihi anna al-inkara kana bisababi anna thawba kana dayiqan. Inkarin da aka yi a wancan hadisin da makaranta ya kasance ne saboda dalilin kayan sun kasance kuntatattu. A gane? Wa annahu kalafa baina tarafaihi wa tawaqasa, ai in hana alai, ana nufin ya saba ɓangarorin tufafin, sai ya rufe wannan, ya rufe wannan, ya rufe wannan, sai ya lulluɓa da shi. To dalilin wannan shi yasa aka masa inkarin ya za a yi sallah da tufafi guda ɗaya. Kaga a wajen ilimi da ake samun wannan, in baka zuwa makaranta kana nisantar inda yake karatu, to lalle zaka zamto cikin bata da kuma kuskure koyaushe. Shi yasa aka yi wata na yi nasiha sosai yau a ɓangaren abin da ya shafi ilimin. Da yawa matasan mu an sha da su. Za a ga matashi shekara 20 ko 30 ko sama da haka, wani ma bakin Qur'ani bai iya ba, alif ba ko ya iya fataha da kasra da waye ya iya haɗawa, ballantana ce ya ɗauki Qur'ani ma yana karanta, wani bai iya da yawa. Ballantana a zo kuma hadisi a ce ya karanta ya fassara, kuma haka yake rayuwa yana tafiya. Abin takaici ne, akwai lokacin da za ka yi kuka da idonka wanda kukan ba zai amfane ka ba, nadama ba za ta amfane ka. Me yasa baka tsaya kayi ba tun lokacin da kake da wannan dama? Iyaye suna ƙaunar 'ya'yansu. Duk wanda zai tsaya wa ɗansa ya ce ka yi karatu na boko da na addini, a takura maka, a kora ka, a ce ka je, akwai abin da suke hange maka. Dama mafi gatan da iyaye za su yi 'ya'yansu shine su ba su ilimi da tarbiyya. Abubuwa guda biyun nan shi ya kamata su ba su, ba tarin dukiya da za ka tara ba ka ce kana tara iyalin ba tarbiyya, ba za ta yi amfani ba, sai dai ta zan janyo maka matsala da masifa a kabarinka, tunda baka ba su tarbiyya da addini. Ka ba su ilimin da tarbiyyar, ko ba su da komai ko baka bar musu komai ba, Allah zai kula da su. Da Allah ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim, sai aka ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Nagarta tana bin mutum har bayan mutuwarsa, tana bin ƴaƴansa da jikokinsa in mutum ya nagarta. Saboda haka a cikin ta'alim, littafin Ta'alim Ta'alim ya ce akwai bawan Allah da bayan ya girma bai zama malami ba, bai yi karatu ba, to amma kwaɗayin da yake yi kullum yana yi wa malamai hidima na zamaninsa. Akwai malamin da yake masa hidima, ya masa kaza, ya masa kaza. Sai ɗaya daga cikin malaman suka ce to in dai baka zama malami ba, to ɗanka ma bai zama malami, za a samu a cikin jikokinka wanda zai gaji wannan, saboda albarka da darajar hidimta wa ma'abota ilimi da yake. To kaga magabata haka suke, ko da su ba su da shi, suna ƙoƙarin ba wa hidima wajen wanda suke da shi ɗin, da kuma ƙoƙarin karantar da ko taimakawa wajen karantar da addini. Kana gyara naka ne, kana gyara naka ne. In kai nagarta, ko ka mutu ko kana nan ko baka nan, Allah zai kula da naka, bai wulaƙanta su ba, saboda ka kula da 'ya'yan wasu. Amma yanzu mutane san kai ya yi wa kawai, nawa nawa na sani, ko 'ya'yana da matana da sauransu, iya su zan kula da su. An zamani ya koya mana ruwa da san kai kawai, a'a, in jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa. Yanzu haka ake, baka kula da wanda da ake yin iyaye na da, ko wani abu za a yi sai an haɗa da 'ya'yan makota. Ɗinki ne, mutum sai ya haɗa da 'ya'ya 30 makotansa, duk sai ya musu kala ɗaya. Ko shayi ne za a yi, sai ya haɗa da yara A ce duk 'ya'yan maƙotansa dama da hagu sai an haɗa da su an musu, aka zauna lafiya, aka samu albarka da jin ƙai da tausaya wa juna. Da kuma mai wannan yaron zai taso a matsayin wannan makocin mahaifinsa ne, babansa ne, baya nuna bambanci. Zai iya tsawatarwa, mutum ɗaya zai iya tsawatarwa a unguwa, kowaye zai iya dukan ɗan makocinsa ya tsawatar masa, ko kana nan ko baka nan, baka da wani fargaba, saboda makocinka zai iya tsawatar da ɗan ma'ana ɗanka, ko kana nan ko baka nan, kuma aka zauna lafiya. Amma yanzu makoci sai ga ya kai ka kotu ma akan ka tsawatar ɗansa, ana targima saboda wai ka daki ɗansa ko ka tsawatar masa. Duk zaluncin ka ba ka daki yaro in ba laifi ba, in ba wani abu ka ga yayi na ba daidai ba. To haka aka koma, shi yasa ake shan wahala. To idan aka ba da ilimi da tarbiyya da yawa, akwai iyaye suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen wannan, sai dai yaran su fanɗare. To kai ma fa baka sha ba, kai yaro. Idan iyaye suka yi ƙoƙari wajen baka ilimi na addini da na zamani, ka ringa laɓewa kana gudu baka zuwa makaranta, ko ka je makaranta ka mai da hankali, to ka ci amanar su, ka ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai an maka shari'a tsakanin kai da iyayenka. Me yasa za su dora ka akan tarbiyya ka ci amanar su, ba kai abin da suka tura ka na ilimin? Kana ganin wai kai ai ba kai ba, shikenan. A'a, to akwai amsar da zaka baya a gaban Allah subhanahu wataala na wannan bijirewa iyayenka. Saboda haka ilimi yana tafiya da tarbiyya koyaushe. Ka a samu tsagwaron ilimin ko ba tarbiyya, dole a gwama abubuwa guda biyu, kamar yadda nake faɗa koyaushe. Mu majalis ɗinmu koyaushe ana ba da ilimi da kuma tarbiyya ne. Dole in ka ilimi ka samu tarbiyya. Akwai abin da yake karatun tsoro inda ake koya maka fassarar wasu abubuwa ma da zaka fassara su cikin tarbiyya da girmamawa, irin su bayan gida ɗin da ake cewa ko wajen fassara ko to kaga ba za a faɗi abin kai tsaye ba. Duk tarbiyya ce ta ilimi. Karatun suru a ce ai ba kaza ake cewa, ko za a ce shayi, irin wani abun. To sai a saya maka, a nuna maka yadda zaka fassara cikin mutunci da tarbiyya. Kaman wa makaru wa makar Allah ko wallahu khairul makirin, suka yi makirci, sai ka ce Allah, a Allah ya warware makircin nasu, ba ka ce Allah ya makirci da shi. Kaga duk wannan aka wajen karatu za ku koya ka karatun suru da inda malamai wanda suke za su koya, ba za a ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin, wa yamkuruna wa yamkurullah, ko suna makirci shi ma Allah, a shi Allah yana suna makirci, Allah yana rushe wannan makircin nasu. Da haka za ku koyi wannan fasara din. Saboda haka yana da kyau a lura, sannan a ba da muhimmanci wajen wannan karatu, sai a samu albarka. Kada a wulaƙanta wanda suke karanta da wanda ya sanar da kai harafi guda ɗaya, ka zama bawansa, kamar yadda sai na Ali ya faɗa, man allamaka harfan wahidan, wanda ya sanar da kai harafi guda ɗaya to ka zama bawansa. In ya ga dama ya sai da kai a matsayin bawa, in ya ga dama ya yanta ka, saboda yadda suke girmama. Kakkai wa kai wani matsayi ka wulaƙanta wanda ka taɓa karatu a wajensa, ko ka zo kana kalubalantarsa, ko ka zo kana kaza, to sai ga an cire albarka ilim, an cire albarka ilim. Ka yi ilimi don korar jahilci da kuma sanin Allah, yadda za ka san addinin ka, ka gyara kurakuranka, don haka za ka yi ilimi, da kuma ƙoƙarin gyara wa 'yan uwanka al'umman musulmai. Kada ka yi ilimi don ɗaukaka ko don a san ka ko don kai suna, shine ɗaukaka ɗin ko kuma a'a dan yubahi bihi al'ulama, da aka ce mutum yana ilimi don ya ringa kalubalantar malamai, ya ringa me raddi ga mutane da al'umma. In dan wannan kake ilimi, to kana cikin hatsari. Kowa ya je ya gyara niyyarsa ta ilimi. Idan kana hadda Qur'ani da dan wata niyya mara kyau, ko kana karanta hadisi kana neman ilimin addini dan wata niyya mara kyau, to daga yau ka gyara niyyarka, za ta gyaru. Ko da da niyyarka ba ta da kyau, rushe ta, ka yi niyya mai kyau yanzu. Da yawa magabata sun yi wannan, da sun iya sun shiga da kaza, suka gano suna ilimi, suna ilimi, suna zurfi, sai suka gyara niyoyinsu, ya koma dan Allah ake. Kai dan Allah, sai Allah ya taimake ka. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ka ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da kai. Shi ilimi ba fa dabara bace, tsoron Allah ne yake kawowa, sai ka ga cikin sauƙi kayi abu ka gama.
Hadda Qur'ani cikin sauƙi sai ka yi ta, Allah sai ya yassare ma, saboda tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Sabo da wannan da hadda Qur'ani baya taɓa haɗuwa. Waƙa, jin waƙa da karatun Alƙur'ani, hadda Qur'ani ba su haɗuwa. Dole ɗaya sai ya kori ɗaya, ko in kana sabo nan ma sai ya kori wancan. Saboda haka to magabata irin su Imamu Shafi'i, Imamu Hanbali ko da sauransu, wanda su kwakwalwarsu ma za a ga in za su shiga kasuwa sai sun sa auduga sun toshe, sun toshe kamar rikoda ce. In ya shiga kasuwa, da abin da ya dawo sai ya yi rikodin ɗinsa, kamar ka sa ka danna rikodin ne a waya ko abin nan. To haka kwakwalwarsa take rikodin ɗin abubuwa, sai dai ya sa auduga ya toshe in zai shiga kasuwa, domin in ba haka ba kwakwalwar sai me ya ba su wannan tsoron Allah, jin tsoron Allah ya ba su wannan ƙwaƙwalwa. Abu Huraira kwakwalwarsa ta fi kwamfuta aiki, ko wanda mun karanta a tarihinsa wani lokaci a nan, akwai wani bawan Allah da ya tsare shi ya ce karanta masa hadisai guda 100 ne ko 50. Aka sa wani ya laɓe a bayan katanga ya karanta masa hadisin na ɗaya, na biyu har zuwa na 50 a jere. Sai da ya karanta masa ya rubuta shi, kuma wancan yana rubuta a laɓe. Sai bayan shekara guda sai aka kirawo shi aka ce, wannan hadisan da Allah da karanta mana muna so ka sake zuwa karantar da mu, karanta mana su. Sai wancan ya sake laɓewa a bayan katanga, sai da ya karanta hadisan nan tun da na farko har zuwa na 50 bai canja ba. Yanda ya karanta su a wancan shekara haka ya karanta su a wannan shekara, ba canji. Bai ɗauko wani hadisin ya sa a nan, a'a, yanda ya jero su haka ya karanta su. To kaga wannan tsoron Allah ne yake kawo wannan ƙwaƙwalwa ɗin, ka fahimci abubuwa da yawa a cikin addini. Domin an ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah yake nufin da sara alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Don kai tsoron Allah sai Allah ya fahimtar da kai abubuwa na addini cikin sauƙi. Allah ka sa mu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da ake ciki na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da sauransu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.